Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Wajen matsalolin ciwon haƙori. Afwan, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To kamar yadda kuke gani, wannan shine ganyen magarya wanda ake ce masa sidr leaves da turanci ko kuma jujube, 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 W B E, jujube. Yawwa, to shine ganyen magarya wanda yake da tasiri sosai. Akwai hadisai da yawa da suka zo akan ganyen magarya da fa'idojin shi da tasirurrukan shi da kuma sirrukan shi. Malamai daban-daban ma sun ƙara bayyana yadda ganyen magarya yake, wasu fa'idoji da ba mu sani ba. Haka ga likitanci na gargajiya shi ma ya kawo yadda ganyen magarya yake da sirrukan shi da fa'idojin shi. To akwai yadda ake amfani da shi wajen magance matsalolin haƙori, wanda suke fama da matsalolin haƙori. Akwai yadda suke amfani da ganyen magarya domin magance matsalan haƙori. Wanda wannan bidiyon shine kan shi za mu yi magana insha Allahu a wannan bidiyon, yadda ake magance matsalolin haƙori da ganyen magarya. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan ganyen magarya akan magance matsalolin haƙori, to akwai yadda ake amfani da shi. Idan kika samu ganyen magaryarki ko ka samu ganyen magaryarka mai kyau, sai ka ba ma haƙori ba, matsalolin baki gaba ɗaya ganyen magarya yana taimakawa wajen magance matsalolin shi. Idan aka samu ganyen magarya sai a daka shi yayi gari, shanyar inuwa amma aka fi so, sai a daka shi yayi gari. In yayi gari sai mutum ya samu ruwan ɗumi. Idan ka samu ruwan ɗumi sai ka ɗebi garin ganyen magaryan nan rabin ƙaramin cokali, sai ka zuba a cikin ruwan ɗumin nan, sai ka gauraya shi, ka gauraya shi sosai. Idan ka gauraya, to wannan ruwan shine za ka ke kuskure bakinka da shi, musamman da daddare in za ka kwanta. Kullum mutum ya kuskure bakin shi da shi, ya zamana shine abu na ƙarshe, ya kuskure bakin shi da shi, ya kuskura, ya kuskura ya zubar, ya kuskura, ya kuskura ya zubar, ya kuskura, ya kuskura ya zubar kamar sau uku. To insha Allah in dai yana wannan kullum kullum kwana 10, in Allah ya yarda zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.